Sa iyalansa, abokansa da duka jama'a su je su. Kuna ganin dai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wasu guraren ma ba za ka je ba, dole sai da kati. Saboda haka mu ma da dukkanin mutanen Najeriya, kowa ya tafi ya je ya yi kati. Wannan kati shi ne abin da zai taimaka mana wajen zaɓe shekara ta 2023. Ina so in gode wa dukkanin 'yan takararmu. Muna kira a gare su su gaba da jajircewa da tsayawa wajen jawo hankalin mutanen da har yanzu su gane. Akwai wasu mutane suna da wuya ganewa, wasu kuma son zuciyarsu da yawa. Tun da har a halin yanzu ba su gane waɗancan hanyoyi guda biyu sun toshe ba. Wani ƙarshenta yana nan ba zai gane ba sai ƙofa ta rufe shi. Ku yi ƙoƙari ku yi magana da su, ku taimaka musu, ku taimaka mana. Ya kasance sun ɗauki hanya mai ɓullewa. Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, NNPP ita ce New Nigeria, sabuwar Najeriya. Wannan Najeriya ta yau ta riga ta yi tsatsa. Najeriya yau ta shiga matsala. Tattalin arziki ya lalace. Na yi mamaki, duk da halin da ake ciki, wasu sun yi canji suna watsa kuɗin nan. Wannan kuɗi kuwa yanzu da wuya ka gansu a irin wannan suna yawo. Amma dai ɗan Kwankwasiyya, muna gode maka saboda ƙarfin hali. Ina so in jawo hankalin ku matasa da ku tsaya ku jajirce, ku tsaya ku yaɗa manufa. Domin halin da muke ciki, musamman harkar tsaro a Najeriya. Tsaro ya lalace a Najeriya. Kuna ganin har ma inda ake rufe masu laifi. An wayi gari an tafi awa 1, 2, awa 3 ana operation gurin. Wannan abun takaici ne, abun baƙin ciki ne. Kuna ji ma motocin shugaban ƙasa a nan nan maƙwabtan mu Katsina ɗin nan aka kakare su a kan hanya. Wannan abun takaici ne. Saboda haka ku je ku yi tsari. Ba ma na son yi maganar jihar Kano, domin jihar Kano kun san ta yi damage. Gwamnatin Kano tuni ta yi damage, aka yi condemn da ita. Shi sa ba su da aiki daga sayar da masallacin Juma'a, sai da sai da Idi, sai masallacin Hamsa Salawati, sai sai da manya-manyan abubuwa na gwamnati da makarantu da asibitoci da hanya da kakarsu duka duka. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku tsaya matasa. Wannan zaɓe na shekara 2023 zaɓe ne tsakanin talakan Najeriya da miyagu masu cin zalin talakan Najeriya. Sun haɗa da kayansu da kayan al'ummar Najeriya da na Kano da na ko'ina, sun halatta wa kansu, muna gani suna ɗiba. Amma mun san akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillancin nan ita ce ranar 25 ga watan 2 shekara ta 2024. A wannan rana duka azzaluman Najeriya, talaka bawan Allah da ya haƙuri ya ƙyale su, an hana shi cin abinci ya yi shiru, an hana shi tura 'ya'yansa makaranta ya yi shiru, matan da ba za su je asibiti ba an sai da asibitin, mutane ba za wannan talaka ka ci gaba da haƙuri. Amma ranar fushinka guda ɗaya ce, ka tattara su da ƙaniyarsu ga baki ɗaya ka ɗaga su sama. NNPP. A wannan rana, rannan ce ranar hisabi tsakanin azzalumai masu ɗiban kayan jama'a da masu kayan. Waɗannan kayan da ake sayarwa a wannan jiha da ƙasa, ƙasar al'umma ce ga baki ɗaya namu.
Suka halatta wa kansu, suke sayarwa da kansu. Muna kallo mun yi shiru saboda mun san akwai ranar hisabi. Ranar hisabi za ta yi kyau in muna da kati. Wannan kati a je ranar zaɓe, a tsaya a yi zaɓe, a kare zaɓe, a bi shi, a tabbatar da cewa an tabbatar da zaɓen talaka a wannan jiha da Najeriya. A yau ba su da wani tunani sai tunanin za su yi ƙwacen ƙuri'a. Ba su da wani tunani sai tunanin za su fito da kuɗi, kuɗin haram, kuɗin da suka sata a idan muna kallon su, suna kallon mu, babu kunya, babu tsoro, babu tunanin akwai ranar hisabi a jihar nan da Najeriya. Wannan rana na zuwa, muna addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya. Wannan rana, talakan jihar Kano, wannan kai ne sarki, wannan azzaluman sai sun jinjina maka, sun durkusa, sun ce yau rana. Saboda haka, a kinza a yi abin da ya dace, a jawo hankali wanda suke daji a halin yau. Domin ya ƙasar nan ko me take da shi a cikin tashin hankali. In za a tare motocin shugaban ƙasa, wani wata sa za ta yi zuwa ƙasar. In za a ce a fasa Kuje prison, wani yana da za a yi zuwa. Muna fatan matasa ku tsaya ku muna sana'a a harkar ilimi a jihar Kano. Makarantun an sayar, waɗansu da yawa daga makarantun sakandare. Ba ma magana muke yanzu ta JAMB da WAEC, yara suna nan sun ci jaraba suna gida. Ko 'yan WAEC ma suna tsinuwa, suna nuna rashin jin daɗin su da abin da ake a jihar Kano da abin da ake ba a ƙasar nan baki ɗaya. Burinmu shi ne wannan aiki ta NECO, aiki ta WAEC da sauran masu jaraba wannan, za mu zaunar da su in Allah da babu wani talaka a Najeriya da zai bar ɗansa a gida ko ɗansa domin ba shi da kuɗin biya WAEC. Babu wani talaka da ɗansa zai zauna a gida don ba shi da kuɗin da zai kai sakandare. Lokacin mu zuwa firamare, sakandare da manyan makarantu kyauta ne a jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda a Najeriya ta kan talakan Najeriya, ko Bahaushe, ko Inyamuri, ko Bayarabe, kai kowanne ƙabila kake ciki, in Allah sai ka kai ɗanka makaranta a ƙarƙashin mulkin NNPP a Najeriya. In Allah da sai an samu aikin yi, wannan fatara sai an yi maganinta. Wannan jin daɗi da rarrabuwar kai da Kirista da Musulmi, ana ganin wannan shine da laifi, wacce ita ce da laifi, bayan kuma masu laifin ga su kowa ya san su, domin su suka tsaga, suka fasa, har ma ake wazancen ga wani addini. A nan kafin sauka nake so in gabatar muku da Bishop Isaac Idahosa, wanda sananne ne musamman a wannan ƙasa Najeriya. Shi mutumin Edo ne, amma kuma yana zaune a Lagos, yana da majami'u da yawa a ƙasar nan, kuma mutum ne wanda ya ji yare da yawa a ƙasar nan, har ma ƙasashen yanzu da zai muku Chinese, duk cikin ku nan da zai muku Chinese, da kowa idansa sai ya koma ciki, kuma da tunani cewar kuma kun zama Chinese. Su ne waɗanda suke ƙoƙarin haɗa kai Najeriya, Musulmi da Kirista, a zauna lafiya. Ya kasance ƙabilu na kudu da arewa da dukkanin al'umma a samu zaman lafiya, kowa ya samu walwala, kowa ya samu aikin yi, kowa ya samu rayuwa mai kyau a wannan ƙasa. A nan nake gode muku matasa, nake gode wa duka al'umma da kuka zo nan, da ma waɗanda suka so su zo ba su zo ba, muna gode musu ƙwarai da gaske. A nan nake son in kirawo shi Bishop Isaac Idahosa. Da wani yare za ka yi magana da Hausa?
Ah, da Hausa ne magana. Wannan jago sai ya wuce.
Kwankwasiya! Matasa! NNPP!